Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 57. Wace gari tun da safe ya shirya kai ta asibiti, mami ta ce an kai ta fa. Kiye ya ce shi sai ya kai ta. Sai da mami ce mishi jan ido kafin ya ƙyale, yana jin haushin mami ta ƙi yarda a ji a duba mishi bebin sa. Duk da yau jikin nata da sauƙi, yana makale da ita a ɗakin mami. Ita ko kamar mage sai lafiyar mishi take, wai ba ta son ta daina jin ƙamshin turaren shi. Dan yau ko tashin zuciyar bata ji ba. Sallah ma da ƙyar take barin sai je, yanzu ma ya kusa sallar la'asar ne. Su mafi sai tsiya suke mata yan daɗi miji. Turo baki ce ta ce idin yan sa ido, ina ruwanku. Maimuna dariya ta ce ke fa kika ce ba ruwanki da shi, yaudarar ki yayi. To yanzu ina ruwanki? Dariya suka kwashe da ita, zuciyar ta tana tashi. Amai ya taho mata ya sanya ta ruga da gudu ban ɗaki. Cikin raɗa mufi ta cewa da Maimun, ke ciki ne fa da ita, ba ki ga sai amaye amaye take ba? Tana zaro ido ta ce ciki fa, wa ya faɗa miki? Takardar asibitin ta na gani, wallahi ciki ne, kin faɗa mana kawai mami ta yi. Ke ba ki da hankali, a kawai za ta dinga amaye amaye cuta kusan sati guda ta ki warkewa, kuma an ƙi a maida ta asibiti. Laulayi take, ba ki ga mami wajen ta maida ta da kwana ba, ita fa take kula da jikinta. Da mamaki Maimun ta ce cap, sau ɗaya ne fa, sau ɗayan fa, gashi nan kuma za ki ga sai kin ganta da katon ciki, zama da ƙyar tashi da ƙyar. Dariya Maimun ta kwashe da ita ce lalle wallahi gani nake kamar almara. Wai Sabrin da ciki cap ne. Zan son ga rana haihuwanta, na san Katsina duka sai ta shaida saboda raki. Dariya mafi ke tana bin bayan ta domin ta taimaka mata. Tana gama gyara ta gado ta fara tana mai da numfashi. Maimuna dariya ta ce sorry sorry momin on ɗinmu. Bebin nan namu yana wahalar mana jiki. Ba tare da ta fahimci zancen nata wata ce ban gane ba. Me ba ki gane ba? Ji na kin ce on born, waye ke da ciki, Anti Maryam? Ke mana, wai ɗaukar ki ba mu san kina da ciki ba? Tana miƙewa ba shiri ta dafe ƙirji ta ce ni kuma me zai haɗa ni da wani ciki? Sai sannan Maimun ta gane matsananta mufi take, ai bai kamata a ki faɗa mata ba tana da ciki ba, tunda dole ta sani. Mufi na dafa ta ce ke rabu da ita, ƙarya take. Maimun ta ce wallahi da gaske ne, ɓoye miki ne kawai ake, amma ciki gare ki kuma wallahi ki tambayi mami ya sharaban ki da ki yi period. Gabanta na faɗuwa ta ce tun kafin ya yi min wannan abun. To kin gani, kin manta ciki ke hana period? Wallahi ciki ne da ke wata 3. Ba san sana ta ɗora hannu aka tana fashewa da kuka ba, ta ce na shiga uku na lalace. Wallahi ba na so, don Allah ki faɗa min gaskiya. Kafin ta kuma fasa wani sabon kukan. Harara mafi ta lallame wani ta ce banza a shi nan kin faɗa mata kin tada mata hankali. To sai a ki faɗa mata bayan dole ta sani, gwara ma tun yanzu ta haƙura. Wani irin kuka ta kuma sawa tana koma da cikin. Kuka take na tashin hankali kamar ranta zai fita. Lallashinta suka hauyi, biris ta dinga yi. Biris ta yi da su tana rabka kuka har mami daga falo sai da ta jiyo. Tana shigowa ɗakin ta ce kuka nake ji, lafiya? Tsuru-tsuru Maimun da Mofi suka yi, ba wanda ya ba mami amsa. Ƙarasowa ce tana tallafo ta ce me ya faru? Kukan me kike? Cikin shishsheka tana lafiya jikin mami tana ci gaba da kukan ta ce mami wai cewa suka ina da ciki, ni wallahi mami ba na so, ba yanzu ba. Fuska a ɗaya mami ta juyo ta kalle cikin tsawa ta ce uban wa ya faɗa muku haka? Dan uban ku har za ku zo ku tayar mata da hankali. Cikin ruɗewa kowa fara cewa ba ni bace. Tsawa ta daka min ta ce sai ku wuce ku ban guri, manyan banza kawai. Suna fita Anwar na shigowa da mamaki ya karasa yana tambayar mami me aka yi mata take kuka. Ta ce wai yaya su Mufi ne suka ce ina da ciki. Ciki? Ya faɗa da mamaki. Tana kuka ta gida mishi da kallon mami da ta shiru ya ce mami wai da gaske? A rana ta ɓalla masa wanda hakan ya sanya shiru. Ya mai da kallon shi ga Sabrin inda da ke kuka a jikin mami. Cikin sigar lallashi ya ce ki shiru, so ne suke ki kuka, dama wasa suke miki. Tana ɗagowa fuska da bai da hawaye ta ce wallahi ya da gaske suke, wata 3 kenan ban ga period ɗina ba.
Kallon mami ya kuma ce, na Allah mami, ki faɗa mana gaskiya, kar ki samu a cikin duhu. Ajiyar zuciya mami ta sauke ta ce, ba na son faɗa mata ne yanzu har ta ji sauƙi shi yasa, amma tana ɗauke da ciki adadin lokacin da ka sanya ta jinya. Mami ta faɗa cike da faɗa mishi magana. Wani irin dariya Anwar ya ji ya mamaye zuciyarsa kamar almara. A fili ya furta, "Wa alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka kana so na. Komai na mai sa'a a cikin sa'a yake tafiya. Ya kai murna ma kake? Ni wallahi ba na so," ta faɗa tana kurma wani ihun kuka. Yana rungume ta a jikin sai ce, "Ya haƙuri baby na, murna ya kamata ki ba kuka ba. Mun girma fa, mu ma a dinga kiran mu da iyaye. Ko ba kya son yarki ta dinga ce miki mom? Ni ba na son girma, ni dai wallahi ba na son cikin, kawai a dinga min kallon iska." Dariya ce ta kubcewa mami ba shiri, shi ma ya sa dariya, ganin suna mata dariya ta ƙara kukan ta bolin. Fita mami ce ta ba su waje, lallashin ta ya hauyi ta yi buris banda kuka ba abin da take. "Zan koma Legas fa idan baki shiru ba." Tana fiffiƙa ta ce, "Ni dai wallahi ba inda zaka." "To ki yi shiru, na miki magana, ko ba kya so?" Tana fiffiƙa ta gyaɗa mishi kai. Kwantowa ta yi a jikinsa tare da janyo wayarsa yana nuna mata ya ce, "Kalla." Kalla sai ta ga watan iyaye ne da yaran su gwanin ban sha'awa. Nuna mata ya dinga ya ce, "Ba su burge ki ba?" Shiru ta yi tana ci gaba da kalla gwanin sha'awa. "Ko ba kya son ki ga mu ma haka da yaran masu kyau sun yi kama da mu? Amma dai su ɗauko hasken ki ko?" Tana turo baki da ce, "Ni duka kama da ni za su yi yaya." Dariya ya ce, "Ito ɗaya ya yi kama ki, ɗaya ya yi kama ni. Twins za ki haifa mana ko? Ni wallahi ba na son twins, ni ba na son haihuwar, an ce zafi, an ce da zafi." Yana zaro ido ya ce, "Wa ya faɗa miki da zafi? In ma da zafin ai ni zan ji, bare ma ba wani zafi. Kina ma fa bacci za ki haihu, baki ma sani ba sai dai ki ji kukan baby." Tana zaro ido ta ce, "Da gaskiya imana? Ni wallahi tsoro nake." "Ki kwantar da hankalinki baby na, wai ba kya son mu? Ita ma ku ƙara yawa, kin manta ke kaɗai ce yarta, ba kya son ta samu wasu yaran daga wajen ki?" Shiru ta yi kamar mai nazari kafin ta ɗago ta ce, "Kuma yaya mom ita ma tana son yaran, ni ma ina so. Dad ma ya fi kowa so. To kin gani? Ai murna za ki yi, kin ga dad yana warkewa sai ki mishi surprise da bebin mu. In yi su bebin dad an zama uwa." Rufe fuska ce tana komawa gado ta kwanta tana dariya. Ajiyar zuciya sauke yana murmushi ya ce, "Na san kina son shan ice cream ko? Ko za ki iya fita sai ki zaga gari ma." "Iya, to ta shirya shirya, an jima sai mu je ko?" Tana miƙewa ta ce, "To yaya, bari na wanka." Tana shiga toilet ya bi bayan ta da kallo. Murmushi ɗauke a kan fuskarsa, a ransa yana ƙara godewa Allah da ya mallaka mishi Sabarin ɗin matsayin mata. Gari cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai azurta su da ƙaruwa. Sosai mami ta yi mamakin ganin Sabrin ta fito garwa da kwalliya, ta yafa mayafi saman doguwar rigar jikinta. Ta ce, "Ina zuwa?" "Ya zai kai ni shan askirin." "To fa, bayan baki da lafiya, yamma ta yi, magarba fa za a kira." Ƙasa ta da kanta. Anwar da ke zaune ya ce, "Ta ji sauƙi mami, kuma tana son ganin gari shi yasa." "Shikenan, to Allah ya kiyaye." Duk wani wajen da ya san zai sanya ta nishaɗi ya kai ta, ciye-ciye ya dinga bata. Tana yi, idan ta ce ta ƙoshi ya sauya wani. Sai bayan isha'i suka dawo. "Koma ɗakin ku tun da kin ji sauƙi har an fara fita yawo. Nan gaba ma sake ce min za a yi na maida ki gidan mijin." Rufe fuska ce tana dariya tare da komawa ɗakin su. Yau jikin Sabarin da daɗi, gobe babu daɗi, har cikin ta ya cika wata 4. Anwar ya kasa zama wajen aikinsa, da ya je kwana 2 zai dawo wajenta. Kwata-kwata bai da sukuni, motsinta kaɗan ya ce lafiya. Ya tare a ɗakin mafi don tunda ta dawo nan ba kunya ba tsoron ido. Ita ko da son jiki sai ta lafiya mishi a jiki, wata turaren shi ne ba ta son ta daina shaƙa. Ganin yadda Anwar ɗin ya ƙwarya iya jinya don ko mamun sai haka. Ga maganin ta ko me za ta yi sai ya bata. Kuma yanzu jikinta ya yi ƙwari, ta daina laulayi da amaye amayen. Sai dai lalaci yaron kuwa abu kaɗan sai ta kwanta ta ce ta gaji.
Abin da ya sanya mami shawarar barin su koma gidansu, ganin Anwar ɗin abu yake kamar a gidansu. Shi da ita wasan soyayya ko mami sai dai ta kau da kai. Yau ma suna falo sun gama hira za su koma ɗakin su. Za ki iya kuwa ma baby? A shago ta ce min ya bai ba zan iya ba. Durƙusawa yana juya mata baya ce to hauna goya ki. ‘Yan mata na nan gaba fa komai ni zan dinga miki. Tana dariya za ta ɗare mami ta ce ina ganin ikon Allah ne kam. Na Allah ku zo ku tattara ku koma haka, na gaji daga ganin rashin kunya. Daga abin arziki zai zama yawan alaƙaƙai. Nan gaba ina ganin hana ni zama a falon za a yi, tunda na ga rashin kunyar gaba take ba baya ba. Dariya Sabirin ce tana saurin diga tare da riƙe fuska, sai yanzu ta ji kunyar mami. Da gudu ta ruga ciki. A ruɗe ya ce ban hana ki gudu ba baby, kina son wahalar mana da unborn fa. Fulo mami ta jefa mishi tana cewa to bari na zane baban unborn ɗin. Mami ake ce ba ki hana ta, ke da zaki taya mu reno? Ni kun fi ƙarfi na, mami ta faɗa. Dariya yana fita yana mata sai da safe. Murmushi ta dinga yi ta kaɗai, rayuwarsu da Anwar tun farkon haɗuwarsu ta shiga dawo mata. Murmushi ce tana I love you yaya. Ina son ka sosai, ashe yaudarar kaina nake. Ashe wannan shine so ɗin da can hauka nake. A kanka na fara soya kuma a kanka zan kare, ina son ka sosai yaya na. Kafin ta rungume fulo tana jin ina ma bai tafiya batta ba. Wannan cikin ya sa ta kawai ba abin da take so wace ta kwanta a jikin shi domin jin ƙamshin turaren shi. Kwana biyu mami ta haɗa sabarin kayanta tare da magunguna da duk abin da ta san za ta buƙata. Ta sa aka gyaro mata ɓangaren ta. Ranar suka koma gidansu bayan ta yi wa Anwar tsatsauran kashedi a kanta. Dama Mufi ta mata jarabawa ta tawa da ne har ta gama. Anwar tattali ya dawo sabo yadda ka san ba a taba ciki ba sai a kanta. Motsi kaɗan zai ce meye baby. Ita kuma ya shagwaba sai ta narke ce ta shagwaba ta yadda take so. Duk abin da take so yake siyo mata, bai damu da Kulsum ba tana gidan ko ba ta nan. Shi dai ba ruwan shi, tattalin bebinsa kawai yake. Kulsum ko sabuwar soyayyar nan da suka shigo da ita ba ƙaramin buganta mata take ba. Sai dai ta ci kuka ta gode wa Allah dan komai ya jagule mata. Yan wasa ba ne ce ta sa rigima, ita ba ta cin abincin restaurant. Yau waina ta gero take son ci. To yanzu ina za mu samu waina baby? Bayan ko Mufi nake kira ta girko miki. Tana hatsi ne fuska ta ce baya har sai an kira Mufi, ga Kulsum a gida. Me ya amfanin ta in bata taya mu renon little baby ba? Oh haka ne kuma baby, bari na je na sanya ta. Ya faɗa yana miƙewa. Ya bari na raka ka na exercise, ta faɗa tana bin shi. Kama hannun ta yi suka fito a tare, sai narke mishi take, shi kuma yana mata sannu. Zaune take tana kallo, ta yi tagumi suka same ta. Tana narkewa a jikin ta ce washi na gaji. Sannu baby, me yakon ki bari na ɗauke ki, gashi nan kin wahalar mana da baby ko? Tana shago fuska ta ce to a exercise ne. Gaban school sum ne ya fara da ce darling wani bebin kuke magana? Yana murmushi ya ce auna manta ba ni miki albishir ba, kanwar ki Saba'in tana da juna biyu har na wata 2. Juna biyu, ta faɗa matuƙar firgice tana dafe ƙirji. Iya na ga kin firgice, ke da zaki farin ciki za mu samu karuwa. Sauran control ɗin kanta sai ta ce na yi mamaki ne, Allah ya ɗayyaba. Amin, don Allah wai na gero take son ci, ko zaki taimaka ki mata, kin san masu ciki da kwaɗayi. A ran Kulsum cewa ta yi lalle cin fuskan Anwar har ya kai haka. A fili kuwa miƙewa ta ce ina zuwa. Tana yin gaba Sabirin ta bi ta dara ta ce yar bakin ciki. Nan gani nan bari da little baby na kwalilan ki ko ɗaukar min shi ba za ki ba. Yan dariya Anwar da ya ce kai Sabirin, sha'ani sha'ani sai ke ana zata tare za ku yi renon. Tana makale kafaɗa ta ce ni kaɗai zan yi abina, ba wanda zai rinka ɗaukar min ita. Yar dariya ya ce a haba mace ce kenan. Ɗaga mai kai ta ce i mace ce, sunanta kuma ɗaya da mami. Idan ta bi ta zo mom, ta uku kuma Kulsum. Ya faɗa cike da zolaya. Fulo ta tilla mai tana ɗan kukan shigowa ta ce Allah ne ka gama da ni. Ko daɗi ma sunan. Tana zuwa ɗaki ta kwanta a kan gado ta fashe da kuka. Sai da ta kuka sosai, wato ita ta zama fanko.
Ga yarinya 'yar ƙarama har ta zo ta yi ciki, ita tana nan ko yatsunta bai taɓa riƙewa ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.